Halin kunci da ɗan arewa yake ciki akan abun da ya kamata a ce mutanenmu sun ɗauka suna yaɗawa. To a sai an ji an ɗaukan matsalar Davido da Rarara.
Gaskiya zan iya cewa mu 'yan arewa ba mu da kishin kanmu kuma ba mu da kishin ƙasanmu.
A yau a cikin ikon Allah za mu tattauna ne da wasu matasa a wannan shafi namu na Sogiji TV dangane da matsalan da ke ƙoƙarin ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Menene wannan matsalar? Yanda ya kamata mu riƙa amfani da yanar gizo. Ƙasashen da suka ci gaba sun ƙirƙiri waɗannan manhajoji na yanar gizo-gizo ne domin sada zumunci, tattauna muhimman batutuwa da kuma tallata hajojin da suke saidawa. To sai dai saɓanin ƙasarmu Najeriya. In dai kuna bibiye da shafukan sada zumunta, za ku hangi yadda da dama daga cikin 'yan arewacin Najeriya kan yi bambaɗanci a waɗannan manhajoji na yanar gizo-gizo, ɗauka daga zage-zage da shiga wanda bai kamata ba. To shin ina dalilin hakan? Za mu tattauna mu ji yadda ya kamata mu yi amfani da waɗannan manhajoji na yanar gizo-gizo. Bari mu fara ji, duk da mata iyayenmu ne, mu ji cikakken sunan ita hannun damar namu daga bakinta.
Sunana Farida Musa.
Sunana Abubakar Shehu Funtuwa.
A naki ɓangaren kina amfani da yanar gizo-gizo?
Eh, ina yi.
Kamar me da me kike yi a yanar gizo-gizo?
Eh, ina Facebook, TikTok, Instagram, kuma ina duk da shi WhatsApp ai na kowa da kowa.
Wato ya zamanto normal kenan in ji Bature. Bari mu kalli wato halin da ku mata kuke yi, ɗauka daga wato shiga wanda bai kamata ba da wasu daga cikin mata ke yi, da nuna tsaraici da kuma wato yin abubuwan da bai kamata ba. Ya kika kalli wannan ɓangaren da kalaman batsa? Za ki ga wasu wai su sun zama TikTokers, amma sai ka ga mutum ba shi tsoron Allah zai fito yana faɗan kalaman da bai kamata ba ko yin abin da bai dace ba. Ya ya kamata mu yi amfani da yanar gizo a nan?
Eh, to ni a nawa ɓangaren, ka san yanzu shi zamani ne da ya riga ya canza. An ce in kiɗi ya canza dole rawa ma ya canza. So za ka ga waɗanda ke kiran Allah, Annabi, suna wa'azi ba za su samu followers da yawa ba, kuma ba za su samu irin mutane da an fara ma za ka ga an fara cewa Allah ya ce, sai ka ga an wuce. Amma da an zo wurin makiɗa haka, ko mace ta fito tana rawa ko tana girgizawa ko kuma tana wasu maganganun da bai kamata ba, za ka ga an ɓata lokaci a kanta, ana kallonta, kuma har a dinga bibiyanta har ta samu followers da yawa da kuma likes da yawa.
Bari mu koma ku samari. Mafi yawa daga ciki za ka ga kusan ku kuke ma matan da ke yin bambaɗanci a kafafen sada zumunta allura. Kuma akwai da dama daga ciki waɗanda za ka ga wasu suna shigan daudu ana abubuwan dai da bai kamata ba. A naka ɓangaren ya ya kamata mutum ya amfani da yanar gizo?
To, shi dai kafa ta yanar gizo wuri ne na faɗakarwa da nishaɗantarwa. So yanzu abun ya lalace, zan ce ya lalace, saboda yanzu za ka ga mutum ya ake cewa TikTok, kamar TikTokers haka. Gaskiya ni abun da na ɗau TikTok ma shirme ne. Gaba ɗaya shirme ne a cikin shi.
Ce duk muna shirme kenan.
A
Tunda yanzu kai tsaye masu kallon mu a TikTok suna kallon ka.
A'a, ban ce ba, ni dai to me shirme na ɗauki TikTok gaskiya masu yi, saboda wasu suna yi ne kamar yadda uwata ta faɗi, dan neman followers ne suke yi, ba dan su nishaɗar da su faɗakar ba ko su nishaɗantar. Za ga mace ta fito ga ta nan dai cikin wata shiga ta abun nan, to me zai sa ki to kina? Wasu suna cewa, akwai wanda muke fira da shi kwanaki ya ce duk matan nan da suke irin wannan abun wasu suna hitowa ne dan neman miji. Na ce kai, ai neman miji kuma kin hito kina irin wannan shiga kina abun nan, ai bai kamata ba. To ni kawai abun da na ɗau TikTok kawai mutane ne kawai sun ɗauke shi ne dan neman followers kawai, saboda su yi suna, su ce gashi gashi, a riƙa yaɗa su a gari, ana cewa sun a ce ai wane ne kaza, baka san shi a TikTok ba, ai yana followers ɗin shi kaza, ai kaza kaza kaza. Kuma da yanzu da ake biyan su, ana biyan 'yan TikTok ai ko idan ka kai wani adadi na followers. To wasu suna yin kamar wasu TikTokers ɗin da suke irin kamar kaga TikTok da ya shigo farko ba kamar na yanzu ba, like kamar comedy, lokacin da ake comedy irin su Bushkido ɗin nan, kaga ai za su yi ne don cin dariya da ɗan sauransu. To kaga sun ɗan nishaɗantar wannan. To amma na yanzu kawa gaskiya abun sai dai a ce la haula.
Ba nishaɗantarwa suke ba gaskiya, kawai suna yi ne don neman followers da kuma su yi suna.
Amma kai kana da account na TikTok?
Ina da account a TikTok, amma ni ban da followers, sai dai in shiga dai in ɗan kalla.
Kaɗan je
In ɗan yawa, irin dai ina zaune da waya na, da ni akasari ma na fi hawa Facebook gaskiya, saboda ni na fi irin ji in ɗan nemi labarai, in ji a ƙasa take ciki, saboda a matsayina na ɗan jarida mai sanin makamar aiki, na fi zuwa in ɗan shiga Facebook, in ɗan je in ɗan ɗauko shafin BBC, DITV, irin dai gidajen news haka, in karanta in ga me ke faruwa a cikin abun nan. To sannan bayan Facebook kuma ina ɗan hawa Instagram, saboda Instagram ma za ka ga majority suna da irin ɗan wayannan shafukan. So ina ɗan shiga shi ma in ɗan kamar irin bloggers ɗin nan. Akwai bloggers na gaskiya wanda da an yi abu za su faɗi update na gaskiya ne, akwai wanda kuma na ƙarya ne. To ni wa'innan kawai abun da ke kai ni cikin su kenan, baran ce maka yau dan ni ko chat a Facebook ba na yi.
Duk da dai kana ɗaya daga cikin ɗalibi mai sanin mai koyon aikin jarida, amma dai baka ma shi ba, ko chat baka yi?
Ko chat ba na yi a Facebook, kawai ni ga abun da ke kai ni cikin Facebook. To TikTok ne ma dai irin dai kana ɗan nishaɗi dai.
A matsayinka na matashi.
Yauwa, ka ɗan shiga ka ɗan Yauwa, ka ɗan kalla dai ka ɗan kamar yadda 'yar uwata ta faɗi, irin idan an zo wurin ɗan wa'azi wanda ya kamata ka ɗan tsaya ka ɗan kalla, sai ka ɗan kalla, yauwa, ka ɗan abun nan.
A ɗan ga dai raye-raye.
To amma yanzu kaga kaman abun da ke trending kwana biyun nan, ya zan ce ma, wannan case ɗin Salim Goje da matan shi.
Da kuma Davido da Rarara.
Da kuma Davido da Rara. Ka san wasu suna yi ne kawai, ba abun da ya kamata a ce muna mai da hankali a kai ba kenan. Yanzu kaga case ɗin za a ce a cire ma na Davido da Rara jiya za a ce ko shekaran jiya ya faru. Na Hafsat da wannan Case ɗin Hafsat ɗin Salim Goje da wannan case ɗin wa yake da suna, Janar marigayi Janar mai ritaya, kaga kusan rana ɗaya ya faru.
Salim.
To abinda matasan mu ya kamata su mai da kai a hankali, ba shi suke mai da kai a hankali akan irin wannan case ɗin ba. Yanzu kaga kamar case ɗin da aka ɗauko na Janar Rabe Musa, ai shi ya kamata a ce matasan mu sun mai da hankali akan ya haɗa shi, irin abun da aka yi ba a kyauta ba, irin gwamnati da ta gyara da sauransu. To ba shi aka yi ba, sai aka tai matsalar gidan wani ana yaɗa ta.
To ai saboda an yaɗa abin da bai kamata ba,
To gashi gashi, to kaga wannan bai kamata ba, bai kamata a ce a matsayinka na TikTok a ce kana yaɗa irin wayannan abu. To su kuma TikTokers amma majority abun da suka yi yaɗawa kenan, ba matsalar da ta shafi al'umma ba, a matsalar da ta shafi gidan wani suke ɗauka su je su yaɗa. To kaga kuma kamar yanzu jiya kuma aka zo da case ɗin Rarara. To abun da ya kamata mai focusing a kai kamar irin wannan banditry ɗin da abubuwa irin cin kashin karen da banditry suke ma al'umma arewa. To akan abun da kuma halin kunci da ɗan arewa yake ciki, akan abun da ya kamata a ce mutanenmu sun ɗauka suna yaɗawa. To a sai an ji an ɗaukan matsalar Davido da Rarara. Wasu ma har suna creating account na Twitter, ga abin da Rara ya ce, ga abin da Davido ya ce, alhalin duk ƙarya ne. Kaga duk sun yi ne don su nema followers. Duk da kaga kamar ya zan ce akwai yellow journalism, zan ce ko yellow journalism masu yaɗa ƙarya.
Bari mu kalli wannan batu da aka ɗauko na wato Davido da kuma Rarara, musamman game da yadda shi Rarara ya fito ya soki shi Davido akan cewa ya daɓa ma kanshi wuƙa ne inda ya fita ƙasashen waje yana yaɗa abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya. Shi kuma a nashi ɓangaren shi Davido ya nuna cewa fa shi Rarara kaman ma ba shi da kishin ƙasar shi ne. Kiya kika kalli wannan dambarwa da ya faru tsakanin wayannan mawaƙa waɗanda sun yi fice a Najeriya?
Eh, gaskiya zan iya cewa mu 'yan arewa ba mu da kishin kanmu kuma ba mu da kishin ƙasanmu. Tunda har shi ɗan kudu zai iya fitowa ya yaɗa maganan abubuwan da yake faruwa na sace-sace da ake yi, matsalolin da ke afkuwa a ƙasashen Najeriya dai haka. To amma shi kuma Rarara ya zo yana sukan abin kaman cewa irin shi bai ma yadda ba. To ina ne ba a san sirrin Najeriya ba a yanzu? Duk wata ƙasa da ake yanzu, duk wani gari da ake wata ƙasa, duk ko ina babu wanda bai san sirrin Najeriya ba. To ai ni gaskiya ina bayan Davido saboda mai gaskiya ya fito ya faɗi. Yanzu misali mu talakawa mu ne wa'inda idan aka ɗauka muke shan wahala. Mutane nawa aka ɗauka amma kuma ba a yi ɗauki mataki akan abun ba. Amma za ka ga da an ce an ɗauki irin babban mutum haka wanda ya yi suna, ko mahaifiyar shi ko wani ƙanwa ko mata, za ka ga dandana an sake su, an ce wai ai har an kai kuɗi, an kai kuɗin fansa, wai an sake mutum.
To kuma baccin kuma ita 'ya'yan talakawa kuma suna can suna shan azaba, suna shan wuya a wurin su. Kuma ko an kai kuɗin, sai ka ji an da ana cewa ai kuɗin da aka kai bai isa ba, dole sai an ƙaro wani kuɗin, an ƙaro mashina, an yi menene, an yi menene. To kaga duk wa'innan bai kamata ba.
Ma a kai kuɗin ma su kashe ka.
Ba ki ganin wasu za su tunanin kamar ba da gaske suke ba, tunda har sun kai matakin da a duniya ana sauraron waƙoƙi su? To me yasa ba za su iya yin waƙoƙi akan wannan matsalolin na rashin tsaron ba, domin jawo hankalin watakila waɗanda ke aikata haka a daƙile haka, ko kuma sanyayawa waɗanda hakan ya faru da su? Wasu za su ga tunanin to ai shi ma Davido ɗin ai a duniya ma ya shahara, amma wani gudunmawa ya bayar na daƙile wannan matsalar? Shi ma ɓangaren Rarara ya shahara. To ba ki ganin watakila su yi amfani da wannan damar wurin isar da saƙon da watakila za a iya kawo ƙarshen?
To ai ni gaskiya a iya bincike na, a iya jin waƙoƙi na, akwai mutane da yawa waɗanda suke yin waƙoƙi dangane da matsalolin tsaro na Najeriya, amma kuma har yanzu ba a ɗauki mataki ba. Kuma babu wanda ya fito irin ya nuna cece kuce akan waɗannan abubuwan da ke faruwa. Amma me da shi Davido ya fito ya yaɗa sirrin, gashi nan mutane an fito kowa da kowa, zaka ga hatta manyan ma yanzu kowa ya sani, ba wanda bai san abin da yake faruwa tsakanin Rarara da kuma Davido ba. Shi dai Davido ba ɗan siyasa bane ba, shi kuma Rarara ɗan siyasa ne. To kaga kuma dole tafiyar su ba za ta zo ɗaya ba. Dole ne za a samu matsala a tsakanin Davido da Rarara. Shi Davido yana magana akan yadda ake yi wa talakawa, ana sace mutane.
Cin kashin kare.
Yanzu ka gani, kamar yanzu in maka misali, wani wanda ya tafi bautar ƙasa da ya kwanaki can 'yan watanni da suka wuce. Aka zo aka yi ta wannan maganganu, ana buƙatar kuɗi, da kuma wani mutumi shi ma ana buƙatar kuɗi. Amma ni a iya yanayin yadda na karanta, ban cewa 'yan arewa mu ba su ba da gudunmuwa ba, amma gaskiya 'yan kudu sun fi ba da gudunmuwa game da buƙatar kuɗin da ake buƙata har a je a karɓo mutum a hannunsu. Tun da nake ban taɓa jin inda Rarara ya buɗe baki ya ce gashi gashi matsalar 'yan ta'addan nan kaza kaza ba.
Ka goyi bayan a ce Davido ya fita ƙasashen waje ya yaɗa abin da ke faruwa a Najeriya na insecurity, matsalar rashin tsaro?
Ta wani ɓangaren ni ya burge ni. Saboda mai mawaƙan namu a nan, in ban da Tijjani Gandu, babu wanda na je ya fito ya yi waƙa akan matsalar da ta yi damun mu a Najeriya. To amma mai Davido da ya fita ya gwada kishin shi ne da har ya fita ya je yi. To ƙila yana tunanin cewa idan ya je wannan waƙoƙin, tunda mu 'yan Najeriya ya zan ce kamar ba mu da kishin kanmu ne. Ƙila idan ya je wasu ƙasashen wajen ya yi waƙar suka gani, ƙila su ji tausayin mu, su tausaya mana, ƙila har su shiga mana faɗa da ake ciki. To ni ta wannan ɓangaren ya burge ni da ya je wannan waƙa a waje. Amma ba irin su Rarara ba. Kaga su Rarara har yau ni dai ban taɓa jin Rarara ya yi waƙa.
Baka ganin kishi ne, kishin ƙasa ne yasa bai ji daɗin yadda aka fita ana faɗan abu?
Ba wani kishi, ba wani kishi. Wallahi ba kishin ƙasa ba ne. In kishin ƙasa ne, me yasa shi bai fito yayi ba? Ai da ya fito yayi.
Ranar nan fa shi ma fa an taɓa kama mahaifiyar shi.
To amma ta yi sati da aka kama ta.
Sati da aka kama ta.
Eh, amma dai an kama ta.
An kama ta amma bai kishi ba.
Yawwa.
Da aka kama ta, ai da dawowa ya zo ya yi waƙa ya entertaining mutane cewa ya gwada musu. Duk da mu ma mutanen 'yan Najeriya, ka gane, muna da matsalar kanmu. Saboda yanzu waƙar Tijjani Gandu da ya saki kwanan nan, wata zazzafa da ya kan matsalar tsaron nan. Ni dai har yau na ga mutane zan ce sun na ɗan yayyaɗawa a status ɗinsu na WhatsApp haka da sauransu. Amma bari in ce gashi yau a wata kafar sada, wata kafar abun nan yaɗa labarai sun sa wannan waƙoƙin ba na Tijjani Gandu. To amma me kaga da a ce muna kishin kanmu, yana sakin wannan waƙa a ce mutane an ɗauka an sassa wannan waƙar. To kaga za a ce eh yes, Arewa, ba ma Arewa ba, Najeriya muna da kishin kanmu. Duk da mu da Hausa yayi, kaga ba za mu ce 'yan kudu ba, 'yan Arewa za mu ce. To amma me ba a yi ba. To amma kaga Davido saboda kishi, sunayen yaran nan fa da aka ɗauka ya maƙala a jikin rigar shi ya je wannan waƙa. Saboda me? Abun na mai ciwo. Rarara ya yi wannan? Bai yi ba.
Masu kallo da saurare, idan yanzu ka shiga wannan tasha na Sogiji TV, kuna tare da shirin nan na taurarin TikTok. A wannan karan mun tattauna akan matsalar amfani da yanar gizo, inda daga bisani muka tsallaka dambarwan da ke faruwa a tsakanin shahararrun mawaƙa a ƙasarmu Najeriya, Dauda Kahutu Rarara da kuma Davido, inda Aka dinga musayan yawu akan abubuwan da ke faruwa a kan matsalar rashin tsaro. Bari mu dawo gare ki, mu koma kuma batun yanar gizo wanda da shi za mu rufe. Wani shawarwari za ki ba 'yan uwanki mata game da yadda ake irin wannan bambaɗancin?
Eh to, gaskiya a matsayina na 'ya mace mai kuma kishin 'yan uwana mata, ina mai ba su shawara duk wa'innan abubuwan da suke yi ba zai ja musu wai na yau wasu cewa za su samu followers ba. A rayuwa duk abin da za mu yi, mu dinga duba goben yaranmu, ba wai goben mu ba. Mu yanzu iyayenmu sun riga da sun kawo mu duniya, sun ba mu tarbiyya, sun yi mana duk abin da ya kamata. To kuma mun girma a ciki, to mu ma ya kamata a ce mun duba goben yaranmu. Saboda idan 'ya mace, an ce duk abin da namiji ya yi ado ne, amma ita 'ya mace duk abin da ta yi zai bibiye 'ya'yanta, jikokinta, kai har ma da tattaɓa kunnenta ma zai bibiye ta. To don haka duk abin da za mu yi, in dai za mu yi na sharri ne wanda bai kamata ba, gaskiya mu dinga duba goben yaranmu, saboda duk daɗewar 'ya mace wata rana za ta yi aure. Kuma idan ta yi auren nan kuma za ta haihu, kuma idan ta haihu tana so za ta zama uwa, kuma za ta ba mu 'yarta tarbiyya. To don me kuma idan kina so ki aikata wani abu ba daidai ba, ba za ki duba goben yaranki ba? Ai duk abin da za mu yi, mu dinga duba goben yaranmu sannan mu aikata shi. Duk wani abin da za mu yi, in dai muka duba goben yaranmu, to komai ma za mu iya ragewa.
Me za ka gaya ma samari 'yan uwanka masu yin abubuwan da bai dace ba a yanar gizo?
Ni a shawarar da zan ba 'yan uwana samari, abun da nake so su ɗauka shine akan su guji yaɗa fasadi, yaɗa matsalar gidan wani a social media, su focusing akan abun da ya shafe mu a al'ummar mu. Abun da nake ba su shawara a kai kenan, saboda yaɗa fasadi fa, yaɗa manufar gidan wani ba ita ce yanzu muke fama da ita ba. To ka gani, bai kamata a ce mutum daga waccan ta yi posting kawai ka ɗauka kai sharing, kawai burinka saboda ka samu followers.
To masu kallon saurare, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tsakaninmu da waɗannan ɗalibai akan waɗannan batutuwa. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na Sogiji TV. Tabbatar kuna liking kuma kuna mana sharing. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.